Ganduje ya halarci ce ko da su ko ba su za a yi. Khadimul Islam gwamnan Kano, maƙiyanka ba sa ci lagwanka ba. Shekara ɗaya mun ga abin da kai a Kano, aiki baka bar shi ba.
Khadimul Islam.
Kai waye? La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Khadimul Islam uban maza, daga daga ina maza, ran banza aka gane yan maza, farauta sai ga maza na gaske, tsautsayi kure bana ya taro maza, mai kambun baka yanzu kai ta kanka na gano.
Ashe kai ma namu ne.
Ban gane ba.
Amma da Allah ka yau. Ai ban san kai namu bane, kuma kai namu ne amma.
A haba, kai ma dan gandujiyan ne?
Allah kuwa. Amma kake irin wannan, wato wannan gwamnati ta kawo mana babban adalci da ci gaba.
Da halacci.
Kwarai kuwa, domin mai tsohon gwamna shi ya ɓata mu. Amma yanzu an zo an haɗe kanmu. Mun samu ci gaba.
Iya maɗaurin ki ɗaya.
Hab, shi ne nake gaya ma kanmu. Mu kanmu a yanzu mun san cewa yanzu muka san cewa ana yin gwamnati. Kaga wannan gadan ma ai ta mu ce.
Hakika.
Mu muka yi ta. To banda su mun yi ayyuka iri-iri daban-daban ma gaya ma. Amma bai kamata a ce muna wannan ba. Domin mai girma gwamna a kullum ƙoƙarinsa ya haɗe kawunanmu, ya zama mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Domin mai girma gwamna yana yawan gaya mana 'yancinmu shine ƙuri'anmu.
Kashe kai ma kana tare da halacci. Ka san duk ɗan gandujiya ɗan halacci ne.
Ƙwarai ma kuwa.
Ba wai.
Ai gaba da baya kuwa.
A na yafe mamarin da kai mu.
To shi ke.
Ba komai, na gode da yaro. Na yafe mamarin da kai mun saboda halacci.
Ba matsala.
Ka san ɗan gandujiya akwai halacci.
Ƙwarai ma kuwa.
Akwai kuma amana. Sauka lafiya. Na yafe ma. Eh, na yafe saboda halacci.